Shi idan ya guje ka, ka dangana kai haƙuri.
Gwanin wani bani biya da gwanin maraba ajalin katari.
Da ke maka saba.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin Duniyar Masoya tare da ni Abba Najima Madaki. A tare da ni akwai
Abu Abdallah.
Masha Allah. A yau shirin namu zai magana ne akan me ake nufi da so. Ma'ana, me ma'anar so? Malam Abu Abdallah.
To, kai da ka buɗe shirin kuma kai jagoran shi, ai kai ya kamata ka yi ma mutane bayanin me so take nufi. Amma in ka ba da dama, ina ɗan iya taɓuka wani abu kaɗan.
Na baka dama.
To, shi so, kalmar so dai a lugga Hausa, a takaicen takaicewa, ka ƙaunaci wani abun da ya kwanta ma, yake baka sha'awa, kake so ka ga ko da yaushe wannan abun yana tare da kai. Musamman in aka ce so, akasari kalma an danganta ta so tsakanin mace da namiji, musamman ma samari da 'yan mata. Ka fahimta? A takaicen takaicewa kenan, kalmar so tana nufin wani abun da ya kwanta ma, kake ƙaunar shi, kake son shi, kake so ko ya Allah ka mallake shi.
To kenan idan aka ce so kawai yana nufin soyayya ko yana nufin so da
Eh, so ɗin ke jaza a yi soyayya. In ka ɗauki soyayya son ɓangaren mace da namiji. In kai magana kuma so na wani abu, kamar son in zama mai ilimi, so nike in zama mai kuɗi, kaga son yana da rassa daban-daban. To amma nan son kai ne, me kake so?
To idan muna so mu dunƙule ma'anar kalmar so, a ce me so, kawai muna iya danganta shi da muradi ko kuma buƙata ko ma mu ce sha'awa. Saboda son wani abu kamar gida, mota, kuɗi da sauransu ana kiran shi so ne. Sannan kamar son zama wani abu, kamar yadda ka ce son zama mai ilimin lauyanci ko wani abu makamancin haka ko likitanci, shi ma ana iya ce mishi so, ko son zama mai kuɗi, attajiri ko ɗan kasuwa, yana iya zama muradi kuma shi ma so ne. To kenan idan aka dawo ta ɓangaren aka ce soyayya, to nan ne za a danganta ta tsakanin abin da ya shafi mace da namiji, ma'ana jinsin mutane kenan.
To ko shi za mu ɗauka mu tattauna kan shi.
To muna so dama mu fara sanin ma'anar so da farko kafin mu shigo yanzu.
Tunda shirin dama
Yanzu mun yi magana akan so, mun fahimci cewa so na iya aiki ta ɓangarori da dama. To amma yanzu mun dawo batun soyayya ne. Saboda haka yanzu muna magana akan soyayya.
Haka.
To menene soyayya da take a tsakanin mace da namiji a jinsin mutane?
To a iya sani na da kuma tunani na da ɗan abin da na sani, duk da dai ni ma nakan ɗan soyayyan nan, nakan ɗan ratsa wani lokaci na ga wadda nake so, nakan ɗan taya. To ita soyayya tsakanin ɗa namiji da mace wani abu ne wanda kai a matsayina namiji zan yi magana. Ka ga ɗiya mace, na ganta ta burge ni, ya Allah ko iya tafiyanta da kisisiniya ko ɗaurin kallabi ko maganarta da dai makamantansu. Ka san akwai abubuwa da dama wanda suke jan hankalin ɗa namiji ga ɗiya mace. Watan za ka ga dogon gashi ke gare ta, za ka ga wani ɗa namijin yana son mace mai gashi, wani yana son doguwa, wani yana son mai jiki, wani yana son fara, wani yana son baƙa. Duk dai ga su nan dai. Alhaji wa kake ma? Alhaji soyayya zan ce ma koko?
Ban da alhajin soyayya.
To shikenan. To a taƙaice kenan ni iya abin da zan iya
Kamar da kai magana cewa namiji ne yana iya ganin wasu abubuwa jikin mace, tafiyanta, hankalinta, wasu abubuwa nata dai su burge shi.
ko Magana ba.
Ko magananta ko wani abu. To ya kake ganin ta ɓangaren ita kuma mace, ita ma shin tana da irin wannan sha'awa ko ta ga namiji ya burge ta da wasu abubuwa wanda ta ta kamar san shi?
Eh, to a da so samu ne a ce a gayyato wata a ce ta wakilci mata, don sai da za duk yadda ni da kai za mu ce ga abin da ke jan hankalinsu don su so ɗa namiji, labari ne sai da su sun yi mu tabbas. Amma akasari za ka ga wata ko irin yadda ka sa hula za ce ka ai ko banza dai wallahi ya iya sa hula, in ya kafa hulan nan wallahi ji nake kaman ka me ma zan ji.
To shikenan, yanzu na fahimce ka dai, masu kallo su biyo ni bashi, za mu gayyato mace a cikin wannan shirin domin ta ba mu bayani ya suke su ma suke kamuwa da soyayya irin ta namiji a lokaci Sun gan shi.
In sun gan shi kenan. Eh, ko suka ji shi.
Na'am. To amma yanzu mataki na gaba, Malam Aba Abdullah, ina so ka bambance min tsakanin so da kuma ƙauna.
Na'am.
Me za ka iya cewa tsakanin so da kuma ƙauna?
So so da ƙauna ana iya suna da ɗan bambanci amma kaɗan. So shi ke fara zuwa.
In so ya kai matuka, ya kai gaya, yakan koma ne ƙauna. Duk abin da kake ƙaunar shi.
So ne yake Yawa sannan sai zama.
Yawa, ai son a hawan hawa ne.
Na'am, na
Daga hawan farko shine kai na ga abu ina so, ƙarshe ka ga abu kana ƙaunar shi, kana muradin shi, kana kaza. To in aka kai ƙauna, abu ne wanda kai duk yadda kuka kwashi shekaru da sauransu, duk tsufanta koya ta koma, kana dai ƙaunar ta saboda ƙila kyawawan ɗabi'u, ƙila sai da wani abu ne wanda bai ƙarewa kamar kyawawan ɗabi'u. In ka bi so, so na ƙarewa. Ko in ka ce wannan fara ce, wata rana za ta ji shi sai da in ta tsufa. Amma in kana ƙaunar ta dan Allah,
Ko tana tsufa da farin da kuma lafiya.
Eh, a tana tsufa, tana tsufa da wani, amma kuma za ka ga fata ta molake, ta tamuke, ta yamutse.
Da ba su jin daɗi kenan.
Ko tana jin daɗi, ai tsufa daban ne. Haba ciyaman ne masu ƙauna. Ai in gaya ma, in dai aka tsufan to ba magana kawai, sai dai me.
Saboda da lokaci, ina ganin abin da zan iya cewa dangane da abin da ya shafi so da kuma ƙauna, bambancin su. Watakan kamar da na faɗa a baya, so na iya zama sha'awa ne ko kuma muradi na lokaci.
Na ɗan lokaci.
Ma'ana saboda idan kana son abu, misali ka ƙaddara, misali yanzu idan ya zama ina son wannan motar, na ji ina son ta, ta burge ni, to akwai yiwuwar in na ga wadda ta fi ta cewa ba ita nake so ba, wancan nake so.
kuma ka tashi daga
Ko kuma da zan ga ta samu wata matsala zan ce kai, ban ma son ta yanzu, waccan nake so. To kamar haka ne kuma inda a ce abin akan gida ne, wani gida ne zan gani in ce kai, wannan gidan ya min, ina son shi. To akwai yiwuwar in ga wani wanda ya fi shi sai in ce haka. To a ɓangaren soyayya ta mutane ma, idan har ya zamana cewa so ne kawai nake yi mata, to akwai yiwuwar idan na ga wani wata wadda ta fi ta ko wani abu, zan iya jin cewa to yanzu ba ita nake so ba, saboda wancan da na gani ta fi ta ko kyau, ko ta fi ta ilimi, ko ta fi ta wani abu. Saboda haka sai ya zamana cewa na fi son ta akan zan son ta dai zai ragu a misali.
Sai dama an ce
To amma idan ya zamana an ce ƙauna, saboda shi duk abin da kake so mafi yawa idan ka same shi, to kakan ma rage son shi, musamman in ka mallake shi. To amma duk ƙauna ita ce wanda idan ka samu abun, ko da a ce za ka samu mafiyin shi, wannan ɗin dai shi kake so.
Shi dai ne kake ƙauna.
Shi ne kake ƙauna. Idan ya zamana cewa kana son mace dan Allah ya son ta kuma ƙaunar ta kake yi, to ko da a ce za a yi gasar sarauniya kyau kuma a ce duk an fita, amma ba za a yi kyan ba, nata kawai za ka gani. Haka kuma ko da za a samu wasu, ko da tana ɓata ma rai, kuna samun saɓani, kuna faɗa da sauransu, amma saboda kana ƙaunanta ɗin, wannan bai saka daina son ta ba. Saɓanin idan iya so ne kawai, abu na iya faruwa ka ji kawai cewa ka daina son ta. To a nan da nake ganin insha Allah za mu karkare cikin wannan shiri, sai zuwa kuma sati mai zuwa insha Allah za mu
Sai a biyo mu tare da malamin ƙauna.
To shikenan, Abban na jama sunana, ba malamin ƙauna ba, mai koyan ƙauna ne.
To masu kallon mu, sai mu zama lafiya.
Kai ma halarci amince ka neman mutunci. Abin da ka shuka gonar ka yanzu shi ne ka girbe, ban faɗi ba.
Na san kin wahalta, kin yi riƙon amana gare ni.